Danna.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi, an haɗu da manya-manyan malaman Najeriya a ƙasa mai tsarki inda addinin Musulunci ya taso, kuma nan ne cibiyarsa gaba ɗaya ta duniya har lahira. Kuma mutane za su zama shaida bisa abin da suka gani da idonsu. Manya-manyan malaman na Najeriya, malaman Tijjaniya, malaman Ƙadiriya, malaman Izala, malaman Salafawa sun haɗu ga baki ɗaya a fadar Manzon Allah a Madina. Sun ɗau hotuna, sun yi sallah tare, sun yi addu'o'i tare, sun yi wa gwamnatocin da suka kawo su addu'o'i, ko 'yan kasuwa da suka kawo su, ko abokan arziki da suka kawo su, sun yi musu addu'a tare. An taho daga Muzdalifa, an shigo Makka, an yi ɗawafi tare, an yi sa'ayi tare, an fita an wuce zuwa Mina, an wuce Arafat, an dawo an yi jifa tare. Mutane sun gani. To abinda mutane suke magana, wai wani irin kafirci ne a Najeriya? Wace irin bid'a ce a Najeriya? Wani irin ɗan bid'a ne a Najeriya? Kuma waye maƙiyin Manzon Allah? Waɗannan malamai duk da suka haɗu, duniya ta gani, Allah ya fi mu gani. In an koma gida, duk wanda ya hau mambari kuma sai ya zagi ɗan uwansa. Yanzu mun waye gari a Najeriya ba malamin da ya wuce zagi kowane ne, ba sarakin da ya wuce zagi kowane ne, ba ɗan kasuwar da ya wuce zagi kowane ne, ba tajirin ba, babu malami ko ɗan siyasa da ya wuce zagi kowane ne. To jama'a, mu san cewa ba za mu tsaya a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma duk abin da muka yi Allah zai tambaye mu. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wayar hannu ta yi wa malaman zaure juyin mulki. Wayar hannu, kowa ya zama malami, kowa ina da talabijin ɗinsa, ya faɗi abin da ransa ya ga dama, ya samu hadisin da ya dace da ra'ayinsa ya magana a kai, ya samu hadisin da bai dace da ra'ayinsa ba ya suka a kai. Kuma idan an haɗu a yi wasa, a yi dariya. Kalmar shahada ba ta haɗa mu ba, Madina da Makka ba ta haɗa mu ba, amma gwamnoni da shugabannin ƙasa da ministoci sun haɗa mu waje ɗaya saboda za su ba mu abin duniya. Muna karɓar abin duniya a hannunsu, suna ba mu komai da komai, amma tsakaninmu da Allah da Manzon Allah an yi walle-walle. To mu hattara wallahi, wallahi kar mu mai da addini kasuwanci, kada mu mai da addini kadara, kada mu mai da addini gwalangwaso, kar mu mai da addini ya zama neman girma da ƙasaita da wasu abubuwa. Ina ba mu shawara, mu daure mu haɗa kan mu waje ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu san cewa za mu tsaya gaban Allah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kuma komai mutum yake, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Wassalamu alaikum.